الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Al'ummar musulmi duk inda muke a wannan ƙasa tamu mai albarka, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ƙara gyara niyoyinmu ko mai da hankali a wajen roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye muna halin da muka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabi manzanni da annabawan Allah da jarabawa iri-iri ba dan baya son su ba. Da yawa jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ke wa bayansa da ƙwarai yana yi da ya ƙara ɗaukaka darajar su ne. Ko in irin annabawa da manzanni akwai irin jarabawa da Allah ya sa masu. Idan muka lura jarabawa da aka wa Annabi Musa ba irin ta bace aka wa Annabi Isa. Wadda aka wa su Annabi Isa da su Annabi Musa alaihi salam ba irin ta ce aka wa Annabi Nuhu ba. Wadda aka wa su Annabi Nuhu da sauransu ba irin ta bace aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa da irin jarabawa shi. Mu yanzu wannan lokaci namu da muke ciki a Najeriya, muna cikin jarabawa irin tamu wadda Allah ya jarabe mu ita mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Daga cikin jarabawa da Allah ya jarabe mu da ita shine rugujewa tarbiyya. Kai mu ina dai za mu koma shekara 60 da suka koma baya, da suka wuce baya, mu kalli tarbiyyar wato ainihin 'yan arewacin Najeriya nan, mu kalli tarbiyyar al'umman musulmi, mu ga inda al'umma yaya wanda yake sa'an yaya, sa'an wa, sa'an yaya ba a faɗin sunan shi saboda girmamawa, ballantana wanda asa'ar baban mutum. Kai ko da suna ina ni ƙane ne, amma yayana sunan shi, na haɗu da wani abokina mai sunan yayana, ba zan kira sunan wannan abokin nawa ba saboda darajawa ga yayana. Mun yi wannan lokaci a arewacin Najeriya, a musulmin Najeriya. Ballantana mai sunan mahaifi ko mai sunan mahaifiya. Duk ina wannan kara ta tafi? Tarbiyya ta riga ta gama rushewa. Yau an waye gari yaro ƙarami da ‘yan wayarsa ta 25,000 zai iya zagin sarkin musulmi mai daraja, sai ya zage mai alfarma sarkin musulmi, sai ya zage sarkin Kano, sai ya zage duk limaman ƙasar nan gaba ɗaya, saboda yana ganin cewa yanzu shi yana da ra'ayi, shi mai goyon bayan wane ne ko su wane ko gungun jama'a mai suna kaza. Wanda abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a ƙasar nan tamu ta musulmi shine mutum ko da ba musulmi ba ne, muddin yana gaba da kai to yana da haƙƙin girmamawa, yana da haƙƙin girmamawa. Allah tabaraka ta'ala kai muna magani. Rushewar tarbiyya, an waye gari ba mu da ba babba ba babba ba yaro, gaba ɗaya an yamuce. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ce. Shi yasa kake ganin mun rasa wane ne wanda zai ce kai su wane ku bari mu bari, su wane ku yi mu yi. Mun rasa idan ta rikice waye mataki na farko za a kai don a warware matsaloli, mataki na biyu waye, mataki na uku waye, mataki na ƙarshe su waye. Yanzu an kai babu. In dai a irin zaman kirki da muka sani A ƙasarmu ta Arewa, a ƙasarmu ta Musulunci. Yana daga jarabawa da muka samu kai a kai shine rashin kishin ƙasa da rashin kishin addini. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Shekaru suka wuce masu yawa, ko shekara 60 kawai ka tsaya, za ka san cewa muna kishin ƙasarmu, muna kishin mu, muna kishin al'ummarmu. Idan ka kalli tarihin su Sardauna, tarihin su Tafawa Ɓalewa, wa'innan mutane ba malamai ba ne, ba malamai ne. Za a cewa malaman za a iya cewa su zo su yi tafsiri ko su yi huɗuba ko su yi larabci. Hasalan ma renon Turawa ne, renon Turawa ne. Turawa suka rene su, ga Turawa suka koyi Turanci. Da haka za a ga su da rawanin su ɗingim da alkyabba, sun yi lodi, amma idan suka buɗe baki suka fara Turanci, shi kan shi baturen sai ya san cewa eh, to nan wa an yi shi iyawa. Amma saboda akwai imani a zuciya wa'annan bayan Allah, akwai kishin ƙasa, ku kalli irin yadda suka gina mana arewacin ƙasar nan namu, ku kalli irin yadda suka gina mana Najeriya nan namu. Ka kalli su Sardauna, ko da firamare za su yankawa, filin firamare kaɗai yau ya kusa filin wata jami'a a tsarin mu na waɗanda ba su kishin ƙasa, ba su kishin ƙasa. Filin firamare kawai wadda Sado zai cewa a iba daga can zuwa can, filin sakandare a ɗiba daga can zuwa can, saboda hangen nesa, saboda dogon tunani, saboda hangen abin da zai je ya dawo. Ba sun san gaibi ba, amma kishin ƙasa zai sa su ɗebi karkara guda don gina firamare ko don gina sakandare. Wanda a yau an waye gari waɗanda suka su Sardauna suka rena su ne za su zo su gutsutsa wannan hilin su sai su yi manyan gidaje. Ba kishin ƙasa. Ku kalli university na Ahmadu Bello University ta Zaria. Sardauna ya ce tun daga Zaria faɗin university ne har Sokoto, ba ta da iyaka. Saboda me? Saboda shi ɗan arewa ne, musulmi ne, mai kishin yankin shi ne. Ku kalla faculty, faculty, faculty da aka fitar a cikin Ahmadu Bello University, har yanzu ba a ƙare ba. Yanzu ku kalli irin yadda mutane wasu suke yanke filayen gwamnati, suke yanke filayen idi, suke yanke duk wani wuri, kai hatta makabarta bata sha ba gare mu marasa kishin ƙasa. Hatta makabarta in dai za a bata, to sai an samu wani baragurbi ya yanka ya sayar. Kai, wannan irin rayuwa ta wace irin rayuwa ce? Shi yasa kake ganin mun taɓarɓare. Duk matsalar da muke fama da ita ba komai ba ne illa jarabawa da muka faɗa a ciki na rushewar tarbiyya da rashin kishin ƙasa. Ba ma kishin ƙasa, ba ma ganin cewa idan ɗan wani ya lalace, ɗana ne ya lalace. Idan matan wani ta shashace, tawa ma sai ta bi. Idan dukiyar wani ta salwanta, ni ma tawa ba tsira da ta ba. Idan garin su wani aka rasa kwanciyar hankali, namu ma za ta zo. Duk ba mu da wannan tunani kwata-kwata. Kaina kawai, daga kaina sai iyalaina. Wani yake cewa wai yanzu idan wani shugaba aka bashi mulki, to idan ka je kai mashi murna, ka wa 'ya'yansa da iyalansa murna, amma kada ka wa ƙasa murna, saboda ba saboda ku ya nema ba, ko ba saboda ku zai yi ba, saboda 'ya'yansa zai yi da zuriyarsa. 'Ya'ya suna kan titi suna tambele, suna gantali, amma mun kasa taimakawa mu ga cewa mun riƙe waɗannan 'ya'yan marayu da waɗanda suke gajiyayyu. Kaga yaro daidai a sa shi a makaranta, a tsare shi, a yi mashi wanka, a bashi abun kari, a bashi abincin rana, a bashi abincin yamma, a sai mai littattafai, a sai mai takalma, a ɗauka mashi uniform, ya shiga makarantar boko, ya shiga makarantar addini, A hana shi sakewa don ya zama abin kirki, amma ina barin su kawai za mu yi su girma su zama fitina ga ƙasa, saboda 'yan siyasa su yi amfani da su a wajen biyan buƙatunsu, ba kishin ƙasa. Yana daga ainihin jarabawa da muka samu kai a ciki mai muni shine malaman wannan zamani sai 'yan kaɗan sun auka a cikin duniya. Babu abin da suke so in ba duniya ba, kai bal sun zaɓi rayuwar duniya a kan lahira, ko dai da gangan ko kuma environment ya ja su, sun ga anai su ma suna son su yi. Ba wanda ya hana malami mallakan mota, ba wanda ya hana malami mallakan gida, ba wanda ya hana. Hasala ma duk wannan arziki na Allah gaba ɗaya mallakar suka yi imani ne. Amma tsakani da Allah haka malamanmu na da suke, haka malamanmu na da suke. Yau an waye gari malami kawai abin da zai samu shi ya rayu, ya ji daɗi da iyalinsa, ya bar manya-manyan dukiyoyi wa ‘ya'yansa da sauransu, shine kawai a gabansa. Don haka ba zai iya ruhe ido ya faɗi gaskiya ba da za ta amfani al'umma, ta amfani shugabanni. Jira ya kai wani malami ya hito hili ya faɗi gaskiya da za ta amfani al'umma, ta amfani shugabanni. Jira ya kai ya faɗa shi ya zo ya mishi rabi domin ya kwari ga shugabanni a jawo shi, ya zo ya kushe shi, ya ci mutuncinsa ƙiri da muzu ba don Allah ba, saboda tsananin tsananin ƙin Allah ya zo ya jawo shi. Mafi ƙaranci ya shiru ya mursisi a ce kai shi wani ba ruwan shi, ai shi wani ba ruwan shi, ba ruwan shi da wannan shiga uku, ba ruwan shi shiga sharu ba shanu. Ba komai ba ne, malamai sun zaɓi duniya. Ɗan kaɗan ne daga cikin suka mai da hankali a wajen maslaha al'umma da karanta da al'umma da son al'umma su ci gaba, da fatan shugabanni su yi adalci ga na ƙasa, na ƙasa su yi biyayya ga jagorori. Ba wani ahalu suna a duniya da yake goyon bayan a ci mutuncin jagorori, ba kuma wani ahalu suna da zai goyi bayan jagorori su zalunci al'umma, domin dukkan shi gaba ɗaya babu inda zai kai mu illa wajen rugujewa. Yana daga cikin rugujewa ta tarbiyya da jarabawa da muka samu a wannan lokaci na musamman wannan arewaci namu, shine ƙarancin tausayi da ƙarancin rahama a cikin zukatan tsakaninmu. Babu tausayi, babu rahama, babu jin ƙai, ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske, wanda da ba haka muka isko iyayen da kakanninmu suna yi ba. Mun yi iyayenmu da kakanninmu karatu, mun yi su littattafai, ba su iya turanci ba, ba su iya larabci ba, karatunsu bai wuce ƙawa'idi, ahalari, Izziya, ishmawi ba, da zuhudu da suka karanta. Zuhudu wanda littafin zuhudu waƙe ne na waƙa na gudun duniya, amma tsoron Allah su ya wuce namu, suna tausayi. Har an waye gari mun san lokacin da idan ainihin makwabta suna ga cewa wani ya shiga rihewa ya fito da ƙafafu, idan dare ya yi sai a ɗauro hatsi ga manya-manyan rihenin masu kirki, masu wadata, masu tausayi, a kawo mashi, a cika mashi rihewar shi da ainihin damman gero ko damman dawa. Da ƙa'ida rihewa ana hito ta da kai ne, amma idan ta yi zurfi to za a yi tsalle ne a riƙa bakinta sai a zuro ƙafafu. Ya nuna kenan rihewa ta yi zurfi, an kwalhe abin da ke ciki. Dattijai suna kallo, ba su yadda asirin makwabcinsu ya tonu. Amma yanzu mu so muka yi asirin makwabcinmu ya tonu, ya ce kai ya ɗaga gidan shi ko ya ɗan yanka gidan shi, a zuwa ɗan sayi yankin gidan shi, shikenan a sayi a rabi. Jama'a don Allah zan yanka gona ta, sai a yi ridididi ana zuwa ana cinikin gona. In ba ce zai saye gaba ɗaya shikenan. Daga nan wannan rashin tausayin ya shiga cikin ainihin mutanen ƙauye, wanda da irin wannan halin kirki fa a ƙauye ake yin shi. Da yanzu a cikin matasan nan idan na ce rihewa, wani bai ma san me ake nufi da rihewa ba.
Amma idan na ce rumbu, ya san rumbu. Rumbu daban, rihewa daban. Rumbu wani ɗan wurin aje hatsi ne mai buɗaɗɗen baki wanda ake saka ba kutubu a sama a rufe. Amma rihewa gina ta aka yi kamar ɗaki, a mata ɗan baki can sama. Bayan an mata ainihin dandamali na kaki, a cika ta da hatsi, ana hawa sai an sa lada a hau can sama, sannan a shiga ɗebo da wani ɗan marhi nata, ɗan kutubu nata, ɗan bisa muke kiransa, a ɗan aza ƙarami wanda za a ko duk iskar hadarin duniya nan ba zai ɗauke shi ba. A zo a cika mu mai gida rihewa da abinci dan asirinsa ya tono, ya ruhu. Amma mu yanzu tonon asiri ba tausayi. Shekarun suka wuce gaba, an waye gari akwai wani abin da ake kira ɗogiya. Wannan mai gida idan ya tu aka yi abinci gidan shi, already dama iyalan sun sani akwai 'yan korai da ake zuba abinci da 'yan akusa. Lokacin ko kwanoni babu su. A zuba wannan a kai ba, in wannan yayi dambu ya iba kai gidan wannan, ya dan iba kai gidan wannan, da iba kai gidan wancan, da iba dan kai gidan wancan. Idan wancan yayi to ya dan iba dan kai gidan wancan, iba dan kai gidan wancan, ɗegiya kenan. In wancan yayi ya dawa zogale, haka za a bi duk sai ka isko yara suna zirga-zirga da almuru da kayayyakin abin shi, a kai gidan can, akwai gidan wancan, akwai gidan wancan, akwai wancan. Sannan su kuma iyayen gidan manyan, su kuma za a yi shahida ƙofar gida, kowa ya hito da abin da Allah ya hore mashi. Nan za a zaunawa a ci abinci su mutanen gida, su kuma 'yan ƙananan yare da mata, ko da mace ba ta yi abinci ba za ta taɓa kwana da yunwa mai ƙwanƙwasa ba. Duk wannan tausayi yau gaba ɗaya babu shi. Kai, wannan irin lalacewar tarbiyya, wannan irin shin tausayi, wannan irin tausayi ne jama'a. Wato kowa kansa kawai ya sani, turanci kawai, turanci, turanci ya yi mana sharri, ya lalata mana ɗabi'o'i da tausayi. An waye gari da idan mutum mata shi ta haihu babu ragon suna, wallahi makwabta tuni za ka gani an kawo ragon suna. Idan aka yi layya, gewayewa za a yi da wanda ya layya da wanda bai layya. Za wani wallahi zai sayi wuƙa ya aje sabuwa saboda zuwa yawon cin layya. Za a gasa, kowa ya zo, mai tara mai ya tara, mai yanka, har a zo safiya idan ta waye, a zo kowa za a gashi kawai hannunsa na she na she yana cin layya. Amma duk wani abubuwa gaba ɗaya yau sun zo sun rushe gaba ɗaya, sun lalace, babu su. Duk wanda dattijan unguwa yana da damar ya zane yaran unguwa. Don haka idan suna cikin wani abin ƙi, suna ganin wani babba ya zo, za su watse. Amma yau ka taɓa ɗan wani ka gani, yanzu a je police station. Ta ya za a yi mu samu gyara akan irin wannan mugun yanayi da muka shiga ciki? Saboda haka mun samu mummunan jarabawa. Wannan jarabawa an shata, annabawan Allah sun shata, ga mu mun shigo tamu irin tamu. Matsalar tsaro da muke fuskanta a Najeriya nan, wallahi babu abin da ya rage a gare mu in ba addu'a ba. Addu'a kawai za mu yi, tun da dai jarabawan nan ta shahi annabawan Allah, ta shahi manzannin Allah, ta shahi mutanen kirki. A cikin ayoyin Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba, daga ciki akwai inda Allah ya ce Allah zai jarabe mu da tsoro da yunwa da mutuwa da talauci. Amma daga ƙarshe Allah ya ce akwai bishara ga wanda ya haƙuri, amma mu dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka jama'a, daga cikin addu'ar da ya kamata mu riƙa, mu riƙe wannan addu'ar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada mutum ya karanta ba daidai ba, kace inna lillahi wa inna alaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu maimaita ta, Allah zai ba mu mafita. Allah ya faɗa, ya ce dukkanin al'umma za su mutu gaba ɗaya. Allah ce kuma ya yi alkawari shi Allah zai jaraba mu da alheri, ya jaraba mu da sharri. Allah ya jaraba mu da alheri shekarun baya, muna cikin kwanciyar hankali, mu yi kiwo, mu sai da dabbobi, mu yi noma, mu yi komai hankali kwance. Yau Allah ya zo ya jaraba mu da sharri.
Allah ya kawo wasu ɓata gari sun ɓata ‘'ya'yanmu matasa na cikin daji da na ƙauyuka, waɗanda ake kira 'yan bindiga da 'yan sa kai. Sun hana mu zama lahiya, sun hana noma, sun hana 'yanci, sun hana komai, sun yi kisa, sun yi fyaɗe, babu abin da waɗannan mutane guda ba su yi ba, 'yan bindiga da 'yan sa kai. Sun kowa ya ci amana kowa, kowa ya keta haƙƙin Allah, don haka zaman lahiya ya gagare mu. To me rami mu koma ga Allah, mai ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle Allah tabaraka ta'ala zai yayi mu da wannan bala'i. Annabi Ibrahim ma Allah ya jarabe shi da abubuwa da yawa. Bayan Annabi Ibrahim ya ci jarabawar, Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka jagora ga mutane. Don haka wannan bala'in da muke ciki na Najeriya da arewacin Najeriya da Zamfara da sauran ɓangarorukan arewa, in Allah ya da idan muka koma ma Allah, to Allah zai dawo mana da martaban mu. Allah ya jarabi annaba, ya jarabi Annabi Suleiman, sai da mulki ya kuma ce mashi gaba ɗaya. Daga nan Allah ya dawo mashi da mulki shi da ya koma ma Allah. Allah ba cewa yayi kuna tsammanin ku shiga aljanna haka salon alin ba tare da abin da ya zo ma wa'in suke kafin ku ya zo muku ba? Su ma can ba a sa'u darra'u, tsanance tsanance da fitintunu duka ya shahe su, amma suka yi haƙuri. Kai har suka girgiza ba shi karan kansa annabin Allah da annabawa, sai suka ce shin wai yaushe ne nasara Allah, mata nasrullahi? Allah ce inna nasarallahi qarib, nasara Allah tana kusa, amma ga suwa masu koma wurin Allah. Zamfarawa, Katsinawa, mutanen Kaduna, mutanen Sokoto, Kebbi da sauran guraren da muke fama da wannan bala'i na Niger da sauran ainihin gurare da fitintunu, mu koma ma Allah. Nasara Allah tana kusa. Jarabawa ce Allah ya jarabe mu da wata irin jarabawa da ba abin da ya kamata illa mu ba daina ganin laifin kowa kawai. Mu dawo kawai mu ce Allah mun gani kuma mun yadda mun yi laifi, Allah ka yaye muna kawai. Ba mu da wata dubara zabi. Kada ka ce a to Allah kai mu 2027, 2027, ai a ce wannan magana kawai a je batun 2027 tukuna. Nemi shi wanda ya halicci 2027 din, wanda da ganin damar shi ne duniyar gaba ɗaya za ta kai 2027. Nema shi ya yi muna magani tun yanzu kafin 2027 din. Ba mu da wani abu in dai wakilta ce, wakilci ba mu da wakilci. Mu dai musulmi na arewa ba mu da wakilci, ba mu da wakilci a wajen shugabancin ƙasa, ba mu da wakilci a wajen gwamnoni, ba mu da wakilci a wajen senate, ba mu da wakilci a wajen rep, ba mu da wakilci a wajen 'yan majalisar dokoki na jiha, ba mu da wakilci a kan tsibira a wajen abin da shahi ciyamomin local government, ba mu da wakilci a cikin ainihin kwasiloli, ba mu da wakilci a cikin sojoji ko 'yan sanda ko DSS, sai 'yan kaɗan daga cikin waɗannan nau'uka da na ambata. Kuma waɗanda suke wakilta mu kuma sun rinjaya wasu su zukata su cike ke da tsoro da firgici don halin da za su iya faɗawa idan suka fitar da suka ɗaga kare cewa lallai su suna wakiltar mu, tsoro ma suke ji. To in ko baka da wakilci ai sai dai abin da Allah yi. Ba mu da kowa a sama ɗin da kuka sani. Wani abu wallahi tallahi ba zan iya faɗa sa akan mimbari ba, amma na san shi wanda ya jefa mu cikin wannan ƙangin saboda laihinmu to zai iya muna maganinsa. Don haka magani kawai mu koma ma Allah, mu koma ma Allah. Kai irin halin da muka shiga a yanzu na rashin tabbas da taɓarɓarewa da shigowar miyagun aƙidu da zindiƙanci da kafirci da ilhadi da dukkan wani bala'i ya shafi ainihin zamanin annabawan Allah, ya shafe su, an samu al'umma su da irin wannan abu. Har Allah ya ce hatta idza asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ko kuzibu ja'ahum nasaruna. Manzanni sun kai sun kusa yanke ƙauna, sun ce kai yanzu ne kam naɗa da a wannan dai babu nasara, wa'azin nan ba nasara.
Kai yanzu kawai shikenan an gama ƙaryata mu. Allah ce sai da suka kai wannan wuri suka san cewa la malja'a min Allah illa ilaihi, ba wata makoma sai dai a koma ga Allah. Sai Allah ce ja'ahum nasaruna, sai nasarar Allah ta zo. Ka kalli irin yadda Allah yake son mu koma a gare shi. Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badr wa antum azilla. Allah ya taimake ku a Badar kuna ƙanana, kuna yan kaɗan. Nasara ta Allah. Allah ya ce in kuka yi tsoron Allah zai taimake ku da ainihin abin sojoji 2,000, 3,000, 5,000, 1,000. Amma Allah ya ce dukkan wani so za a turowa na mala'ika da ya taimake ku, to waman nasru illa min indillah, ba nasara sai a hannun Allah. Don haka ƴan uwa mu kowa ma Allah tun daga fadarar gamman har ya zuwa jihohi da musamman jihar mu ta Zamfara, wallahi ba kanta, wallahi ba kanta. Daga fadara zuwa jihar Zamfara dai wallahi ba kanta jama'a, mu koma ma Allah kawai. Kuma in muka roƙi Allah, Allah wallahi Allah zai karɓa mana. Mu kankan da kai kawai mu roƙi Allah, mu bar ma Allah ikonsa, mu daina ganin kowa kowa ne a duniya. Allah na iya wujijjiga shi, tunda ya wujijjiga Fir'auna, ya wujijjiga Hamana, ya wujijjiga Ƙaruna, ya wujijjiga Namarud, ya wujijjiga Bil'am bin Ba'ura, ya wujijjiga Adawa da Samudawa da ƙaumu Nuhin da ƙaumu Hud da ƙaumu Saleh, duk Allah ya wujijjiga su gaba ɗaya. Wallahi Allah ba zai iya kaba duka bayan shi muke gaba ɗaya. Wallahi ba wani zai buwayi Allah ko bi tsagerancin shi a duniya. Don haka babban magana shine mu gyara zuciyar mu koma ma Allah. Ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka yaye muna bala'in da muke ciki. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaykum ila salatikum yarhamukumullah.